Masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha namu ta Alkhairiyya Hausa TV, wato gidan alkhairi. Muna cikin topic ɗinmu mai suna mata maza ba bayin ku ba ne. Yau kuma za mu tattauna ne akan mata masu mallakar mazaje. Shin wata hanya suke bi? Ko? A tare da ni akwai
Jamila Isa.
Hajiya. Muna tare da ku masu kallon mu. To, Hajiya Jamila, yau da Hajiya Jamila zan fara ne ko da Hajiya Maryam? Hajiya Maryam.
A dai fara da Hajiya Jamila.
A'a, da ita dai zaki fara. Ai ita dama ita 'yar musuna ce, ta je dai ita a fara da
To shi ke na rabu da ita. Za mu iya da ita ai, Hajiya Maryam. So, me za ku gaya masu kallon mu game da mata da suke wasu za ki ga mazajen suna musu biyayya, suna ba su haɗin kai akan wasu abubuwa da suke yi, sai ki ji ana ai ta mallake shi. Shin wace hanya ake bi a yi wannan mallaka? Ku ɗan ba mu satan amsa mana.
Na idan kika ce a baki satan ansa kamar ni ma ina yi ke.
To shi kenan, masu kallon suna saurara.
Sai dai mu ce yanda dai suke yi wasu. Tunda dai ai za ka samu labari yaya waɗansu matan suke tafiyar da al'amuransu na yau da gobe a cikin al'amuransu na zamantakewa. To ni dai a tunanina kuma a yanda nake gani, a matsayin mace dai wanda ta amsa sunanta mace kuma matar aure, idan har mijinki yana miki abu iya iyawarsa iya ƙarfinsa, bai kamata a ce har kin bi ta wani hanyar da za ki ce za ki mallake shi, ko kuma mallakar ma ba wai a'a dan ma kawai kin killace saboda a'a kina ƙaunar mijinki ba ne ko kuma ba kya son ya kula wata. Mallakar ma sai ya zo da ta zalunci ne a ciki, wanda kuma bai kamata ba. To ni ina ganin mata, waɗansu mata masu irin waɗannan ɗabi'a, gaskiya bai dace ba, kuma mata a ji tsoron Allah. Sabida duk abin da ka yi, wata rana kai ma fa za ka tarar da sakamakon duk abubuwan da kake yi.
Tunda an ce mata iyayen mu ba.
Gaskiya. To ni dai sai dai in ba su shawara, idan ma da masu yi waɗanda suke sauraron mu suke kallon mu, to dan Allah dan Annabi, idan ko kai ko mijinki ma baya miki abubuwan da kike buƙata ko kuma yake kawo miki abubuwan da kike so, bai kai ga cewan lalle lallai wai sai har sai kin je kin ba kuɗin ki ma malami, a'a gidan boka ne, a'a waye mai sihiri ya mallake miki miji ba. Ni a gani na da wannan kuɗin da kike bashi, inda a ce wani abincin da ya jima ne ma bai ci ba, kika yi kika zo kika zama karuwa a cikin gidanki, kike masa wani kisisi na nan ma kaɗai, irin wannan mallakan ma ni a tunanina ta wadatar.
To ai dama Hajiya Maryam, sorry. Shi mallaka kala kala ne. Mallaka kala kala ne. Akwai wanda ake yin shi da asiri, akwai wanda ake yin shi da kisisina, da karuwanci. Ki zama karuwar mijinki ma'ana.
To ai ni a gani na in mace dan ta zama karuwar mijinta ma ai ba laifi.
To ai ita ai su matan ne wasu asalin su da musu suke su mallake mazan kawai.
Shi ma Yawwa, sai ki ji ana
Ita asalin ta a rayuwarta daman dai kawai ta samu dai namiji ta mallake. Shine tarihin rayuwarta kawai dai ita dai ko yaya ne dai ta same shi kuma ya zama a ƙarƙashin ta yake.
Yawwa, to shi ma za a kira shi mallaka.
Ai shine saboda ai daman ce ita a nata tunanin kawai, wato ita a nata tunanin idan ta isa ta faɗa an ji, ta ce ibarin nan da ake cewa Ina yi bari na bari.
Ina yi bari na bari. Ya zama matan ta zama
Abun juyawa zai yi. Yawa sai ya zama shi ne zai ce ina yi bari na
Yawwa, ta ce ko mijinta ce.
Shi ne zai zama
Shi ma akan kira shi mallaka.
Yes.
To wani shawara za ku ba wa
Kuma kin san ai yanzu banda wannan ma akwai wasu hanyoyi da suke biyowa wanda na ji wata malama kwanaki tana magana, ana kiranta Juwairiya. Da ta yi magana, wallahi sai da na ji irin hankali na mugu, na kasa karɓar abu a cikin ƙwaƙwalwa ta irin abubuwan da ta yi magana.
Saboda abin sun yi girma da yawa.
Wato abun ma ya tashi daga sihiri an koma ga ƙazanta. Wato in kika ji abin da take faɗi, yadda mata suke yi.
Ni ma zan so kamar na ji abubuwa a bidiyon ta da take
Bidiyon da take yi, wani ana sa datti a bawa maza su ci a zoɓo ne a menene. Duk in kin yi wani dogon tunani ki ga wai me buƙatar ta a wannan haukan.
Kawai ta mallake shi kawai sai abin da ta so ya mata.
Kanta.
A yanzu misali idan ta mallake shi, next me za a yi? Misali yanzu mijinki ya zama shi sai abin da kika ce. Kin ga 'ya'yan magana ki suke ji. Duk abin da aka ce ke ce fa, ke ce uba, ke ce za ki ɗau abu biyu.
Sun zama hajiya.
Eh, za ki ɗau abu biyu ki yi amfani da abu biyu, ke ce namijin, ke ce wannan. Yara su taso ba tarbiyya ba ladabi. Saboda ki hankalinki ƙarami ne. Ai tun da aka faɗa a Ƙur'ani aka ce maza suna sama da mata, to ba haka kawai aka faɗe shi ba. Wannan saman kin riga kin danne shi kin maida shi sai dai ya ce hajiya ranki ya daɗe, ki tashi lafiya.
In kin ce abu jikin shi yana rawa. In kin ce ƴaƴansa, ku je ku tambayi uwarku, komai uwarku ce, hawa sauka uwarku ce, uwarku ce. Me kika samu? Iyayensa ma biyayya ba zai wa iyayensa biyayya ba, balle ma ku samu albarkar rayuwa ga baki ɗaya.
Ai irin wannan shine ƙazantar mallaka kenan.
Saboda in kika ce yau ba zai je gidan uwarsa ba fa, ba za shi ba.
Ito ai ƙazantar mallaka kenan.
Ba za ki.
Amma dan dai wai mallaka, dan mace ta mallake mijinta, a'a, da iya wankanta ko kuma shigar da take a salon kwalliya.
Wani ai daban ne, na gida ne.
To wannan ai na san in dai riƙon kina son ki riƙe miji ne kawai, wannan in kina masa wannan da kuma iya girki, na tabbata ko nan da ƙofar gida ma ba zai so ya fita ba.
Akwai hanyoyi da dama da
Akwai hanyoyi da dama
Ai ita wata mallakar ba wannan ne hanyar ta mallaka, ita gadarar ta dai ya zama sai abin da ta Ba zai
To yanzu tambayar a nan shine, ta ya za ku jawo hankalin 'yan uwanmu mata masu bi ta wancan hanyar cewa ga hanyar da ya kamata ki bi ki mallake mijinki a matsayin ki ta mace cikakkiya?
Ni dai a na tunanin kalmar mallaka ma duk a ɗauke ta. Saboda me yasa nake so a ɗauke ta, a daina amfani da ita? Saboda a rayuwa me amfanin ka mallaki mutum? Yanzu bata bashi fara'an ya mata faɗa ba. Yanzu ita mace hankalinta bai kai na namiji ba fa. Duk hankalinki ƙarami ne ke.
Ni kuma cewa a cire harkar kalmar mallaka Ba zai yi ba.
Ba za ki ba shi damar A cire ta. A cire ta saboda me
Kamar yadda ya mallake ki kika zama Kazalika kuma ita ma tana da haƙƙin da za ta iya mallakan mijinta, saboda idan aka ce mallaka, Akwai waɗansu maza masu biye-biye wanda ba lalle ba ne su tsaya kan matarsu ita kaɗai ba.
Ba zai yi ba ne. Ke kin san me mallaka? Ke kin san me?
Dole ne za su ga irin ƴan 16 nan, 17 sun dan ɗau wankan nan, a ya ganta ta yi ɗaras ɗaras, kai kana can na gida baka ba ta gyara yadda kake ganin na waje yake burge ka ba. To dan ita kuma ta yi yunkuri ta ga ta gyara jikinta, ita ma ta zama karuwa kanta a cikin gidanta. A ganin ai ba laifi ba ne dan ta mallake Wannan mallaka ne.
Ai ba mallaka ba ce. Ba mallaka ba ce.
Saboda akwai irin mazajen da ake musu irin wannan mallaka kuma suke mallakuwa.
Ai wannan sunan shi ya zama yana son ta kuma yana mutunta ta, tsaya, mutunta ta yake, mutunta ta yake yadda ba zai duba wata ya je nema ba. Mallaka ita ce ta walakanta shi, in gaya miki.
A'a.
Ah, ki taɓa shi ne.
Ke a yanda kika ɗauki A yanda kika ɗauki kalmar mallaka taki kenan.
Ba ta bashi, tsaya. No, kalmar mallaka gaba ɗaya kamata a cire ta a rayuwa, saurare ni ki ji.
Ina ji.
Saboda idan mutum ya ce mallaka, kina nufin kin san mallaka fa ya kamata ma mu yi magana topic ɗinta guda. Mallaka kamar fa zaki yanzu in kin sayi rigar nan ta zama mulkin ki, ai taki ce.
Tawa ce.
In kin ga dama ki jefar da ita a titi, in kin ga dama ki ce yau in nan ba na so in sa ta, zan jiƙa ta, zan sa mata haiko, ta zama taki fa.
Ba wanda zai ce miki.
Ba wanda ya isa ya hana ki, shine mallaka. Kin mallaki abu kenan. A ce soyayya ba. A kira shi ta iya soyayya yadda za ta ja hankalin mijinta. Ta zama mai soyayya, ta iya. Amma Ai, ita mallaka Ai ita mallaka cin zali ne, ba shi da haƙƙin kansa, wallahi sai abin da take.
Amma waɗansu mazan ko soyayya ko ba soyayya ba Ai mallakan ma iri-iri ne, ba wai zancen cin zali ba. Mallaka iri-iri ne, is different categories. Wanda mataki-mataki ne, kowace da irin matakin da take ɗauka wanda za ta ce ta mallaki ɗa namiji.
To yanzu masu kallo muke so su tantance mana.
Eh.
Ke gaya mana sirrin menene mallaka, ke kuma ki gaya mana me sirrin soyayya. Muna sauraron ku.
Ta.
Barkanmu da dawowa daga hutu rabin sa'a. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To za mu ci gaba da tattaunawa akan mata masu mallakar maza. Gare ki, Hajiya Maryam.
To, barkanmu da dawowa. Kamar yadda nake faɗa cewa ba sai mace ta je ta bi wani hanyar sihiri kafin nan ta ce za ta mallaki mijinta ko kuma a ta kan wani malami ko wani abu makamancin haka. Ni a tunanina duk wannan, ni har yanzu dai ina kan bakana gaskiya. Wannan ni ba zan ce shi ne hanyar da ya fi dacewa mace ta bi ta ce ta mallaki mijinta ba. Sannan kuma kamar yadda ita Malama Jamila take magana cewa wai a cire kalmar mallaka. Ni a tunanina kowa da irin tunani idan aka ce mallaka, kowa da yanda yake saka kalmar a bisa ga fahimtarsa. To amma ni ina tuna a ganina idan zan ce zan saka kalmar mallaka, da wanda take zuwa gidan malami ko gidan boka ko kuma a wanda ta maida kanta tamkar karuwan cikin gidanta wa mijinta. To ni ina ga duk zan ba su kalma ɗaya, sai dai yanayin har yanda ta bi yanda ta bi salon mallakan nata ne shine inda zai bambanta su.
Kowa da irin fassararsa.
Amma ba zan ce wai a'a a cire kalmar mallaka ba. Ni ba zan cire kalmar mallaka ba.
Ai dole ki cire ta. Kin san me yasa za ki cire ta?
Mallaka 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 ce kawai.
Ai ina da wani bayani da nake so da miki dan na fahimtar da ke.
Ina ji.
Abin da nake nufi. Yanzu ke wannan da ke ta yi karuwanci a gidanta ta yi mai, ai wato ba wai tilasta masa za ta iya so ta ba,
Ba tilastawa.
Wato za ta yi abin da za ta ja ra'ayin shi ne.
Shi ne abin da
Shi ne a in ta ja ra'ayin shi, wato yana da ra'ayin hakan ya masa, kuma yana da ra'ayin hakan ba zai masa ba. Akwai bambanci, kin gane me nake nufi? Yana da ra'ayin ta yi ta kwalliyar ta ma kuma bata masa kwalliyar ba. Wato ita kwalliyar ta ce bata masa. Kin gane me nake nufi? Yana da ra'ayin ya yaba kwalliyar nan, kuma yana da ra'ayin ba zai yaba ba. To wannan damar ake hana shi ta zaɓi. To shine kalmar mallaka. Wannan zaɓin ake hana shi, sai zama an mallake shi. Amma in dai za a bar shi ya yi zaɓi, sunan shi soyayya. Mace ta iya soyayya, ta iya yadda za ta ja hankalin mijinta ya so ta, ya zama ba zai ci amanarta a waje ba, ya zama yana ɗarɗar ba zai mata amarya ta saboda ya san tana kyautata mishi.
To amma To idan kina wannan kalmar wai ta iya soyayya ko kuma ta kar ya ci zalunta ko kuma a kar ya kula wani namiji, in kin ga dama ba iya soyayya ba ko abin da ya fi soyayya ne. Kamar yadda kike maganar cewa wai ra'ayinsa ne ko ya so ko kar ya so. To me hujjar ki cewa idan ta nuna mai soyayya ko kuma duk abubuwa na kan yanayin soyayya ba zai cutar da ita ko kuma ba zai bi bayan ta ya je abin da bai kamata ba? Ni a gaina wannan ba hujja Haka ne mana.
Ba haka bane. Yanzu misali in kin Tsaya, in kin bashi a daman shi, nake nufi yanzu in kin bashi a kai yana da right, kwalliyar nan taki bata yi ba, ya ce miki bata yi ba, ba za ki yi fushi ba.
Ba za ka yi fushi ba.
Sai ki tsaya ki tambaye shi ki ce me yasa wannan kwalliyar ta bata yi ba, sai ya ce miki kin saka makeup da yawa, ni ba na ra'ayin mace mai makeup, na fi son fuskar ki ta zama natural haka, na ganki a kalar ki. Kin ga ya faɗa miki ra'ayinsa ko?
Ya faɗa miki ra'ayinsa.
To yanzu ya zama soyayya kenan. Soyayya suke yi, kin gane, za ta ba shi daman ya gyara abin da suke yi. Amma idan ta sa wancan tsumman, ta sa wancan kayan da baya ra'ayi, kawai shi dai ya ce a gaskiya kin haɗe, wayyo kin yi kyau yau. Ko munafunci ne, ba san ba hakan yake so ba. Kawai shine mallaka. Mallaka, ki mallaki mutum.
To amma yana da ƙalubale Wannan ɗin ma da yake nuna
Sai abin da kika ce. Sai ra'ayin da kike so.
Amma ta mallake shi, bata mallake
bata mallake zuciyarsa ba.
Zuciya.
A to ai ba mallaka, to ai wannan magana da kike faɗa ita take janyo hankalin su mata dai su ce ai ya kamata ta mallake shi. Da kika ga tana yi, ta yi so ta haɗa su wani boka da wani waye, ta fi son ya zama duk abin da take so a kai za a tafi.
Wata kuma ba wai ita sai lalle abin da take so za a ga ko mai kyau ko mara kyau a kai ne za ta ba.
To shi kenan, yanzu sai ku saurara. Yanzu ke menene kalmar soyayya? Da ya mana yadda mace za ta yi ta
Kina da nufin dai in bambanta miki tsakanin soyayya.
Yawwa, ina so ki nuna min cewa yaya ne mace za ta yi ta mallake mijinta ta hanyar da ya dace.
Shine ta bashi right ɗinsa. Kin gane right ɗinsa?
Ta yaya kenan?
Kar ta takura mishi. Kin gane me nake nufi?
Kamar yaya?
Ai akwai mata masu takura. Za ki manne mishi haka a manne ake kawai. Shi bai isa ya sake ya je guri ba sai kin masa waya, sai ya ga miki a inda yake. Me yake tsinanawa, in abin ɗaki yake sai ya ce miki ga irin kashin kalar da yake.
Wato kina nuna wa mata hakan ba daidai.
Kin gane ba, akwai wani abu da ita soyayya ba mannewa ce soyayya. Za ki ba mijinki gab ya ji daɗi, ki ɗan masa text mai daɗi, sannu my love, ya aka yi, kana lafiya, ya office, ya ka wannan, kin ba shi damar sa ya ce miki yana ina, Allah ya sama da wata yake yana zance, yana ƙofar wasu. In ya miki wata magana dai, shi dai ya zamanto yana da right ɗin kansa. Kin gane me nake nufi? To a nan sai mutunci ya shiga tsakanin ku, ya zama yana mutunta ki dan kina mutunta shi, kina ba shi right ɗinsa, kuma kina masa abinci mai daɗi kamar yadda Hajiya Maryam ta faɗa. Za ki masa karmanci a gida, za ki wannan abubuwan, to ita ce soyayya. Wato kina ba shi daman soyayya. To amma idan ya zama jikin shi yana rawa daga ya ga lambar ki kamar an turo ki daga sama. Ko me yake yi sai ya fita titi, ko ina zai je sai ya ɗaga miki dan kake ji murya.
Shi kuma wancan sunan shi ne.
Eh?
Shi kuma wancan sunan shi ne.
Wannan ita ce mallaka.
To gare ki.
Wannan ita ce.
Bambanta mana, ki nuna mana hanyar da mata za su yi su mallake mazajensu ta hanyar da ya dace. Ba mallaka ko soyayya, bambance mana naki.
Ni idan ta ce soyayya, kamar yadda ta faɗa a baya, take ce in mace ta yi wanka ko a misali yanzu ta yi heavy makeup, ta yi kwalliya wanda kamar yadda ce biki za ta je ko wani abu, amma kawai ta yi don ta burge shi, sai ya kasance cewa shi ba wai ba ta yi kyau ba ne ba, amma shi kawai baya irin wannan ra'ayi. Wannan zan iya ce eh, soyayya ce, yana ƙoƙarin nuna mata saboda zamantakewa abin da yake so da abin da ba ta so, ba wai kuma hana ta yake yi ba, ko in tana da ra'ayi kamar in za ta yi tsabgogi nata na gabanta, ba wai yana hana ta ba ne ba, amma in dai shi za ta yi, ya hutashe ta ne kawai, ba lallai sai ta mishi don ta burge shi ba.
Saboda baya ra'ayi.
Saboda baya ra'ayi. Amma idan ana maganar mallaka, kamar yadda nake ƙara faɗa, nake ina ina kan bakata har yanzu.
Kina kan bakan To ina wannan topic ɗin ba za a
Ina kan bakata har yanzu Saboda aka ce mallaka.
A'a, ba za ku sani kwana ba.
Tana da taurin kai, Hajiya.
Mallaka ba sai ka je ma ka je kai wani sihiri ko wani tsubbu ka karɓi wani abu a gurin mutane irin boka ko malami ba. Ni ina gani akwai a gargajiyance ma al'adance wata tsimin da mace idan ta yi wa kanta ma, wallahi ita da malami ma sai dai ta ji wata tana labarin malami ko wani abu. Wannan ma kaɗai idan mace za ta riƙe wannan da kuma iya girki, a'a, tsafta, tarairayan miji da daɗaɗɗen kalamai. Ina ga ba wanda ma isa ya ji kanki da mijinki ko wani abu. Wani zai yi tunanin ma ai kin gama mallake shi sai abin da kika ce mishi, kuma baki taɓa kai kuɗin ki gaban malami ko boka dan ya mallake miki shi ba.
To ai ke kin san musu da ke ni ba zance.
Ke kika san wani hanya Ni ko kalmar mallaka nake gaya miki cewa kalmar mallaka ta kasu yadda ke kika ɗauki naki fassarar ne.
Wannan da ke ta ne kalmar mallaka nake.
Sannan kuma idan ka ce za ka fassara kalmar mallaka ta kasu ne gida tana da yawa hanyar da za ka saka kalmar mallaka. Ta kasu tana da hanyoyi da dama. Amma ke kawai inda kika fuskanci naki mallaka ne kawai kina ga aka ce sai dai kawai yanzu dai sai an ci zarafin ɗa namiji shine mallaka.
Ni da na san mallaka A'a, shine.
To ni a gurina ba shi bane ba.
Yanzu ko gida zaki
Yanzu anti
Ni a gurina ba shi bane ba.
Yanzu ko gida zaki saya mulkin ki ne ko ba in an tashi a ce wannan gidan mulkin wancan ne, ba haka ake cewa ba kin ta mallaki gidan nan ba.
Yanzu
To ko dai an ce gidan nan saboda ai kai sai abin da kika ga dama
da za su yi don su mallake mazajen su cikin sauƙi, kuma sunan shi soyayya. Ke mecece taki mallaka? Gaya musu, suna sauraren ki.
Soyayya da Allah kai kina ce mana.
Ai ko sai na faɗi mallaka. Mallaka, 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 mata ku mallaka mazajen ku zama karuwan cikin gidan ku. Shi ne mallaka.
Mata dai ku iya soyayya.
Ku iya soyayya, ku tarare mazajen ku, sannan kuma ku iya girki, tsafta, wannan al'ada irin namu na mata ku riƙe shi wanda iyaye da kakanni sun suka muka san su suka gada, ba san su je su ɗauki kuɗin su suna miƙa malami ko boka ba. Ku za ku riƙe abin da na sani da
Soyayya ba kenan.
To, kun ji masu kallon mu. Hajiya Maryam ta ce ki zama karuwar gidanki. Ita kuma Hajiya Jamila ta ce ki zama mai yi wa mijinki biyayya. Kar ki zama mai takura. Ki dan dinga baya-baya. Ko da a gani a ƙi.
To ai ko da take zancen wai ma wai ki zama mai biyayya, wani namiji in kika ga dama ki kashe kanki bai ma san yana yi ba, mai hali mai hali ne kawai. Mai hali mai hali ne, ba ki sai ki canza shi ba wasu mazan. Wani kuma duk ƙarfin taurin kansa idan dai kika fara shigo masa da soyayya, abin da da ba kya nuna masa kika zo kika fara nuna masa.
Ai kin san
Idan dama wannan abin shi yake fitar da shi kuma yake wulaƙanta ki, daga nan kuma za ki ga ya fara hankalinsa ya fara dawo kanki.
Ai kin san illar mallaka mecece ma ita wannan mallakar da nake muke zancen ta ɗazu ta ƙazanta da me kina saka mijinki a wani yanayi, kina karya masa duk wani abu na tsari da iyayensa suka masa na meye saboda buƙatunki na banza da ki mallake shi.
Eh to ke ɓangaren da kika ɗauka naki a kalmar mallaka.
Kina sa mijinki Tsaya ki ji, kina son ki mallake shi yadda zaki zo mutane suna jifan shi a waje suna samun shi saboda kina ciyar da shi da ci najasa saboda wai ke ki mallake shi. To kin gane a ta mallaka wata yawa ba ta yi ba, ai shi malami ne yake yi ne ba sai dai baki dan abu ya ce barbada a To ai akwai na
A'a, akwai kuma muna malam muna malam malam. Akwai malam, akwai muna malam malam. Yawwa, wani ma bokan ne amma sai ya fake cewa ai ni malami ne. To akwai malam, akwai muna malam malam.
To akwai masu yin amfani da kazanta.
Yawwa, sai ki riƙa bambantawa. Yawwa.
Yanzu kuma malaman
To shi kenan. Yanzu dai
A ba zancen kare malamai bane ba, akwai malami, malami shine wanda kawai addu'a zai baki wanda zaki je ki riƙe ko kuma ya baki sallolin da ya kamata a ce kina samun lokacin da zaki ke yin su kike ga Allah damuwa. Sannan kuma malam malami shine wanda zai ce miki je ki ɗauko saiwan kaza, a'a je ki kawo kaza, da tabara ce, menene, agwagwa ce ko kare, shine wannan kuma muna malam malami
Ni ɓangaren ni ɓangaren kazanta nake ba
Amma yanzu dai kun ji bambancin mallaka da soyayya. So abin da ke ɗaure min kai a nan, Hajiya Maryam, Hajiya Jamila, abin da ke ɗaure min kai a nan shi, za ki ga wani namijin ya ajiye tsala-tsalan mata a gida, Hajiya. Ke kina mace in kika gansu wallahi sai kin koka. Amma sai ki gan shi a can yana neman wata wanda bata kai su komai ba, kuma yana mutuwa a kanta, yana tashi a kanta. Ke ko kina nan in kika ce mai gida ɗan taimaka min da 200, zai ce
To ai ba zan iya miki ba wani abu bane ba.
zai je kashe wata 200,000.
Fi ma miliyan biliyan ma sai ya kashe mata.
Menene matsalar mu mata ne?
Matsalar shine daga cikin gidan ne. Kin san yanzu misali ke da mijinki. Irin misali bari a dan baki dan misali mai sauƙi. Mijinki zai fita neman abinci, zai je neman muku abinci. Irin wai ki raka shi bakin gate, ki dan rungume shi, ki dan mishi kiss a baki ko kuma ki dan sumbace shi haka. Sai ta ga ai ni ba zan iya ba. Ai in dai wannan zai ce min ni karuwa ce. Sannan kuma idan ya je waje ya je samu yarinya ce ta iya mai soyayya abinda ba su nuna masa gida.
Na ci ko.
Ya
Ai kina ta kira soyayya an tashi wallahi an tashi.
Akan me?
Kinga ta ce miki a gidan ta
Ai magana take yi akan cewa namiji zai fita ya bar matansa Ba zai iya kashe musu ₦100,000 ba, amma zai je ya kashe, zai iya kashe, zai je waje ya iya kashe 100,000.
Ta iya siya.
To wannan kuma ai abu ne wanda su mata, shi yasa nake nuna miki cewa shi harkan mallaka, idan kika ce ba za ki zama karuwa karuwa a cikin gidanki ba, to dole za ki fuskanci mugayen ƙalubale a cikin rayuwarki.
Ok, shi ne karuwancin ki ɗan dinga Ok.
Yawwa. Shine ai dama duk ire-iren wa'annan abubuwan ne, duk abin da kike tunanin zai iya janyo hankalin ɗa namiji. Shi yasa har yanzu nake faɗa cewa ba wai sai kin je kin ba To shine abin da nake nuna miki, idan kina tarerayensa, idan kina tarerayensa, duk ba abin da zai kai In kin iya girki, idan kin iya girki, kin iya tarerayen mijinki, ba yanda za a yi mijinki har ya ce wai girkin wata ya fi na wata.
Yanzu za ki wani namijin zai duk suna masa ofis.
Ta fi taki ke matarsa.
To da safe ma ofis, in dai mutum zai fita, Allah ya sa ba shi da ofis.
To ki gaya min, idan har ba za ki ba mijinki abinci da safe ba, in dai ba za ki ba mijinki abinci da safe ba, dan ya je ya kula wata ko kuma ya je ya kashe mata Akan me za ki ji haushi?
Wanda take ba shi abinci. Wanda take
Ke kin miƙe kina bacci, sannan kuma ya samu wanda take kula shi akan
Ai ita wani wai dogaro take mai da maganin mata. Wai ita ta mallake shi ta ɓangaren maganin mata, ta sha wannan maganin manta uwa, manta iyaye, manta uba, ta shine abin da ta dogara da shi.
To, yanzu lokaci na hararan mu. Hajiya Maryam, menene shawaran ki da zaki ba wa mata akan wannan abubuwa?
Ni dai kamar yadda nake faɗa kuma ina kan ƙara faɗi, mace Ta zama karuwar zigidar tankar, ko wanda take cikin gidan karuwai, kar ta fi ki nuna karuwanci tunda mijinki kike wa.
Ta zama karuwar mijinta.
Yes.
Yawwa, ki zama cewa duk wani abin da yake janyo hankalin mijinki ki yi kawai don ki ga kin mallake shi ta wannan hanyar. Amma ban ba da goyon bayan cewa wai ki je ki ɗauki kuɗin ki ki je ki ba malam malam muna malam malam ba suna wai shi malami ko kuma boka, ba na goyon bayan wannan.
To Hajiya Jamila.
Ni dai abin da zan ce shine ki san cewa soyayya wato ta ita ba wai soyayya ma'ana mutum duk abin da kika ce shi zai bi shine soyayya ba, no. Ki ba shi daman yadda zai in ya gaya miki ra'ayinsa ba ɓacin rai ba ne, ba tsana bace. Ki ba shi fuska yadda za ku zama kun haɗa kanku, kowa ya san me yake so. Yau ko murmushi yayi ki san me yake nufi murmushinsa. In kallo yayi ki gane na fishi ne ko na farin ciki ne. Ki zama mace mai wayo, ki iya soyayya kuma.
Yauwa masu kallon mu. Yau ma a nan muka kammala shirin namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a gidan TV mu Alheriya TV. Muna tare da ku.